Ba a zamanin Facebook ba, ba a zamanin abin tauraron ɗan adam ba, ba a zamanin jarida ba. Kana tsammanin a banza Allah zai ɗaga sunansu yau sama da shekara 1000? Kai a garinku shekara 10 da mutuwarka an manta da kai? Su fa ba 'yan Kano ba ne. Yau in ana labarin Ibn Umar sai ka ɗauka ɗan Dala ne. In ana maganar Imamu Malik sai ka ɗauka ɗan Goron Dutse ne. In ana maganar Abubakar sai ka ɗauka ɗan Jakara ne. Duk ba su zo nan ba, ba su ma san nan ba. Amma yau labaransu sun fi na waɗanda aka haifa a Kano. Saboda me? Saboda sun yi wa Allah abin da yake so. Da aka yi aje ambatansu. Shi yasa duk wani ɓata gari, shashasha a ashasha, mara hankali, mai bakar aniya, mai bakar riga, mai bakar fuska, wai ce zai dashe hasken waɗannan mutane, wallahi ɓata wa kansa lokaci yake. Wallahi muna mai da martani ne ba dan komai ba, amma wallahi mun san ko da maganar mu ko ba maganar mu, wallahi Allah ya alkawarin sai ya tsare mutuncin mutanen nan. Ai tunda suka bi annabinsa, suka yi imani da shi, suka taimaki addininsa, wallahi an gama, an gama. Amma idan kana da ja, ka ja da su ka gani, ka ja da su a ara maka lokaci ka gani. Ƙololuwar kayi wuta, ka ja shekara 50, shekara 50 kaɗai. Mutane su koro shekara 1000 yau da sama da 500 da ayyukan alkhairi. Yau baka isa kai sallah ba hadisansu ba, baka isa kai azumi ba hadisansu ba, ba za ka bi iyayenka ba hadisansu ba, ba za ka yi kasuwanci ka ci halak babu hadisansu ba, kuma ka ce ka zage su ka zauna lafiya? Ai idan ka faɗi haka kamar ka ce Allah bai da alƙawari ne, wanda kuma ba zai yiwu ba. Duk mai mutunci wanda ya san kansa baya yadda masoyinsa, to ina ga Allah? Allah ya fi kowa alƙawari, Allah ya fi kowa riƙon amana, Allah ya fi kowa cika alƙawari da halacci ga wanda ya masa. Wallahi sahabban annabi ba za su kunyata ba. Ba yadda za a yi wani ya ja da su Allah ya ƙyale shi, wallahi ba zai ba. Da haka duk wata guguwar banza da hayaniya da za ta taso, kawai shi Allah mai haƙuri ne, sai ya ba ɓarawo kwana 90 dama yana sata, ba dan yana son sa ba, amma ka kiyaye rana ɗaya da zai waiwaye ka, sai kai shekara 99 kana iskanci, amma a shekara ɗaya idan Allah ya dirkake ka sai ka biya bashin duk shekara 99 can da kai, duk shekara 99 can da kai, wallahi sai ka biya bashin ta. Yasa ku rinka kallon abubuwa da idan basira. Ba abin da Allah bai nuna ba a duniya na izina. Allah ya kawo labarin annabawa yadda suka faro da yadda suka kare. Ya kawo labarin su Fir'auna, su Hamana, su Namaruzu, yadda suka faro da yadda suka kare. Kuma ya dunkule ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Duk wannan labaran da muka baku dan ku ɗau izina muka baku. Ga irin Fir'auna nan farkonsa da ƙarshensa, ga irin Hamana nan farkonsa da ƙarshensa, ga irin Ƙaruna nan farkonsa da ƙarshensa, ga kuma irin Musa, Isa, Ibrahim, Nuhu, Adamu, duk ga yadda suka kasance, ga yadda sahabbai suka ceto, ga yadda suka ƙare. Haka ya rage maka ka zaɓi hanyar da zaka bi. In irin ta su Fir'aunan ce biyo, ba ruwan Allah, ba abin da zaka tauye shi da shi, ba abin da zaka rage shi da shi. Da kai babu kai yana nan a Allahnsa. Daka in kai mai kyau kanka, in kai mara kyau kanka. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Haka Allah subhanahu wataala ba za ka yi masa alfarma ba, ba ka da abin da za ka yi masa alfarma. Sahabbai sun yi imani da Allah, suka yadda da abin da ya gaya musu na alƙawarrukan da ya musu, suka ce mun yadda, kuma suka yi aiki tukuru, kuma ya ce na karɓa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir ma baddalu tabdila. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin. Sadaka Allah subhanahu wataala ya fi kowa alƙawari. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Tarihi ya tabbatar da mutanen ƙwarai ne a duniya, in banda annabawa ba a taɓa yin kamar su ba. Ba a taɓa yin kamar su ba. Annabawa ne kaɗai suke shan kansu. Imam al-Baihaqi ya rawaito cikin Sunanul Kubra daga Aslam. Aslam yaron Sayyidina Umar ne. Duk inda Umar zai je yana raka shi, kamar ka ce bodyguard ɗinsa ko zaginsa. Shi ya raka Sayyidina Umar a lokacin halifancinsa masallacin Qudus, ya karɓi mukullin masallacin Baitul Maqdis daga hannun Kiristoci. Domin a lokacin halifancin Umar, a lokacin masallacin Qudus ya dawo hannun musulmai. Lokacin da Umar yake mulki, Allah ya bashi ƙarfin soja, ya yaƙi manya-manyan daulolin kafirci, ya rusa su. A lokacin ya ci Rum da yaƙi, Italy kenan, ya ci Farisa masu bautar wuta, Iran kenan, ya ruguza su. To lokacin duk kowa ya sallama masa. To cikin abin da Umar ya karɓi masallacin Qudus daga hannun Kiristoci a lokacin, ya dawo da shi. Yaronsa Aslam yake ba da labari, ya ce lokacin da muka shiga ƙasar Palestine inda masallacin Qudus yake, za mu je mu karɓi mukullin, ga Kiristoci sun taru, sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, dan ya ba su notice, rana kaza ga watan kaza za mu zo, ku shirya za mu zo mu karɓa, ko da rai ko ba rai, ko ana ha maza ha mata, ko ta ruwan sanyi ko ta ruwan zafi. Suka yadda dole za su bayar ta ruwan sanyi, sai suka tsaya jiransa. To Umar saboda adalcinsa, da zai yi tafiya raƙumi ɗaya yake da shi, raƙumin ba zai iya ɗaukar su su biyu da yaron ba, sai ya ce to mu rinƙa yin ta'aƙubi. Ta'aƙubi shine hauka bani, ni in hau in yi tafiyar kilomita kaza, sai in sauka, kai ma ka hau, da haka. To cikin hikimar Allah, gab da shiga garin sai ya zama hawan Umar ya ƙare, kuma shine shugaban ƙasa. Amma za a shiga garin kuma yaronsa ne a kai, kuma ba shine shugaban ƙasa ba. Umar yana da gwamna a garin, gwamnansa ya fito taransa, kuma ga yaronsa. Gwamnan ya tare shi ya ce masa, ranka ya daɗe, ina ma mu je ka ɗan yi wanka, duk ga ƙurar tafiya da menene da sauransu, kuma ina ma shi wannan yaron ya sauka, kai ka hau. Umar ba fa kowa ne ya isa ya tare shi ya gaya masa wannan ba. Ko Bahaushe ya ce Umar sanda ba ka kwana, ba kowa yake tarar Umar ya gaya masa wannan magana ba. Ya kalli gwamnan ya ce masa, yanzu so kake ka ce da riga zan yi kima, da hawan doki zan yi kima? Sai ya ce mu da kake gani musulmai ba kowa ba ne, darajar mu ita ce addinin mu. Kunna qauman azilla, mu mutane ne ba kowa ba, amma Allah ya ba mu komai. Me koman mu? Shine addinin mu. Yau dan musulmi bai yi tauraron ɗan adam ba, dan musulmi bai yi jirgin sama ba, dan musulmi bai yi kumbo Apollo ba, dan musulmi bai yi internet ba, dan musulmi bai je duniyar wata ba, wannan bai rage shi da komai ba inda yana kan musuluncinsa. Duk wanda suka yi wannan ɗin sai sun zama ƙarƙashinsa. Su yi jirgin saman su kawo maka ka hau ka je ka haji da umara. To me yafi wannan? Su kuma ba za su iya hawa ba. Sai ka ga bature yayi shekara da shekaru yana kere-kere, amma jins ɗinsa ɗaya wahalalle, rigar arziki ba zai sa ya ji daɗinta ba. Da haka Umar ya dawo da shi cikin hayyacinsa, ya ce to kuma ba dan kai ne ma ka gaya min wannan magana ba, da wani ne sai jikinsa ya gaya masa. To ashe wata hikimar Allah, Umar ya ce ka ƙyale yaron nan ya tafi, ni zan ja shi. Aka zo gaban shugabannin Kiristoci da komai na Kudus, suka ga ga Umar shi yake jan yaronsa akan raƙumi yana masa zagi, shi yaron yana kan raƙumin. Da shugaban Kiristocin ya karɓi abin magana zai magana, sai yake cewa wallahi yadda ka zo ɗin nan haka littafi mai tsarki ya ce mana za ka zo. Da ba da wannan sifar ka zo ba wallahi ba za mu baka ba. Ashe tuni Allah ya faɗa, zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injili. Yace to wannan ita ce sifar da aka gaya mana cikin almajiran annabin ƙarshen zamani wanda zai zo ya karɓi wannan mukullin, ga kamannin da zai zo mana da su. Yace kuma da su ka zo 100%. 100%. To shi Aslam yaron Umar yake cewa na ji daga cikin tsaigungumin da Kiristoci suke yi, domin zaka ga wani lokacin ana zaune da manya, wasu zaka ga suna kus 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 kus. Yace to na ji da kunne na wasu Kiristoci suna faɗa i junansu, suka ce waɗannan mutanen, suka nuna Umar, suka ce waɗannan mutanen littafi mai tsarki ya gaya mana sun fi almajiran Annabi Isa daraja. Ma'ana sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun fi sahabban wa Annabi Isa daraja.
Abdullahi dan Umar dan Mas'ud yayi gaskiya, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai da Allah zai bashi sai da ya bashi first class. Ya bashi Qur'ani, Qur'ani a cikin littattafai shine first class. Ya bashi al'umma, al'ummarsa a cikin al'ummomi ita ce first class. Ya bashi mata, matansa a cikin dukkan mata su ne first class. Ya bashi gari a cikin dukkan garuruwa, garinsa shine first class. Ya bashi sahabbai a cikin sahabban kowane annabi nasa su ne first class. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa addinin musulunci ƙwazo ne da himma. Duk mutumin da ya fi ka ƙwazo da himma zai sha gabanka. Ba wai takamar ni dan wane ko ni jikan wane bane. Shine abin da manzo Allah ya gaya wa ƴarsa Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, gwaggwansa Safiya, baffansa Abbas ɗan Abdul Muttalibi da dukkan danginsa. Yace ku yi aiki tukuru domin Allah a ranar lahira aiki zai kalla, ba dangantaka ba. Kuma manzo Allah ya bada ka'ida ga mammiya, yace kada mutane su zo da ayyuka Allah yana murna da su, yana ba su manya-manyan gidaje a aljanna, ku ku zo ba ku yi aiki ba ku ce ku jinin annabi ne, Allah ba zai kalle ku ba. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya kai shi baya, dangantakarsa ba ta kawo shi gaba. Abin da yau aka juya hankulan mutane, aka raba su da aiki, aka mai da su cin falala, yan asha falala. Kaji ana cewa wai duk wanda yake son shehuwa na da shehuwa na da shehuwa na da shehuwa ne, wallahi dan aljanna ne. Ba fa mai sallah ba. Yanzu jiya a karatunmu na Jawahirul Ma'ani, wani shehun ɗariƙa ɗan Ghana yake gaya wa almajiransa a fili, ya ce ku je ko ku yi sallah ko kar ku yi sallah, in mun je lahira zan sa ku a aljanna. Wanda shi annabi fa yana shimfiɗar ajali, amma abin da yake wa al'ummarsa wasiya, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Wannan ita ce wasiyar annabi. Ku yi sallah, ku yi sallah, ku ba da zakka, ku tausaya wa bayin da Allah ya danka su a hannunku. Amma shi yana cewa ko ai sallah ko kai a sallah zai shigar da mutane aljanna. Wannan zai nuna maka bambancin addinin musulunci da kuma abubuwan da mutane suke yi na jabu da sunan musulunci. Duk abin da annabi ya ce ai kaza sai sun masa kishiya. Annabi ya ce ai sallah sannan a shiga aljanna, su kuma sun ce ko ba a sallah za a shiga aljanna. Ubangiji ya ce kai ta sallah, annabi har yana suma a rashin lafiyarsa na ajali yana farfadowa yana cewa a kawo min ruwan alwala. Amma su sun ce akwai wata daraja da in ka je sai kai kwana 40 ba sallah, in ma azumi ya gifto shi ma a share shi. Wani babban ɗan shehi ne, halifa ne cikin ƴaƴan shehunnan garin nan manya, ya faɗa, Philip ɗin yana wayar mu. Yace akwai wani matsayi da wata martaba da shehunnai, waliyai, sufaye suke kaiwa sai kai kwana 40 baka sallah kuma ba matsala. Yace a gidansu ma akwai littafin, a gidan shehuwa na ma a gari kaza su ma akwai littafin. Domin ce yanzu a intanet ma akwai littafin. Kuma abin da ya faɗa haka ne. Ibn al-Arabi al-Hatimi ad-Da'i shi ya faɗi wannan a cikin littafinsa mai suna Al-Abadila, wanda suke kiransa da suna Ash-Shaykhul Akbar Al-Kibritul Ahmar. Haka Shehu Tijjani yake masa kirari a cikin Jawahirul Ma'ani. Shine yace inna ma'asharal arifina nara kulla shay'in huwa Allah. Yace mu arifai muna ganin komai Allah ne. To shi wannan Ibn al-Arabi din shine yace akwai darajar da mutum zai kai kwana 40 bai sallah ba, kuma inda azumi ma ya hada da yaki. A hashiya ma aka ce zai iya kaiwa ma kwana 70. Manzo Allah kuma ya ce al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala wa man tarakaha faqad kafara. Bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarku as-salah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawa fasawfa yulqawna ko yalqawna qayyan illa man taba wa amana bil salihan ulaika yadkhulul jannata wa la yuzlamuna shay'a. Allah ya ganar da mu. Sadaka dai wannan dai a takaice shine bayani akan sallar dare. Idan kana son ƙarin bayani na komai da komai, to ka koma littattafan hadisi babin tahajjudi, zaka ga sallolin dare da abubuwan da ake yin su, hatta zikirin su yana bambanta na rana da na dare. Nana Aisha tana faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, akwai du'aul istiftahi da annabi yake yin ta a iya sallar dare.
Tace duk lokacin da ya kabbara zai sallar dare yakan ce Allahumma rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfila fatira samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan du'awul istiftahi ce amma a iya sallar dare. Haka na Ummu Salama a hadisin Imam Ahmad da hadisin Abu Dawud tace ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a cikin sujjadar Annabi a sallar dare da ruku'insa nakan ji yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Wannan zikirin shi ma na ruku'u da sujjada ne a iya sallar dare. Ummu Salama tace har na tambaye shi me yasa kake yawan wannan zikirin a sallar dare, sai ya ce ya Ummu Salama, ki sani zukatan bayi duka a tsakankanin ƴan yatsu biyu suke na Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Da haka kada mutum ya ruɗi dan yau ya gan shi mutumin kirki ya ɗauka dole gobe ya zama mutumin kirki. Allah yana iya canja ka gobe goben nan. To da haka in kana son zaman lafiya da Allah sai ka masa magiya, kana lallaba shi dan ya tabbatar da kai akan tafarki madaidaici. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum, dan Allah muna da to kafin mu kai ga addu'o'i ina jin wannan addu'a ce. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam ikhlasi, amin. Malam, cin naman raƙumi yana karya alwala? Matsala ce ta saɓani a tsakanin malamai. Wasu malaman suna ganin yana karyawa, dan haka idan mutum yana da yayi alwala ko yana da alwala sai ya ci naman raƙumi, to lalle ya sake alwala. Amma akwai malaman da suke ganin baya karyawa, sai dai mustahabbi ne ka sake alwalar, amma da za ka yi sallar ka da alwalarka, alwalarka tana nan. Wannan shine ra'ayin Malikiya da suka ce wala bi akali lahami aljazuri, alwala ba ta karyewa da cin naman tsohon raƙumi. Jazur shine tsohon raƙumi. To amma inda mutum zai canja alwala bayan ya ci naman raƙumi, ya aikata abin da ake so. Annabi yakan yi haka, ko ya umarci wani da ya haka. To amma akwai malaman da suke ganin kamar yadda na faɗa, in ba a canja alwalar ba aka yi sallah da wannan alwalar ba a yi laifi ba. Suka ce saboda hadisin Ammaru ɗan Yasir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar yin alwala a ƙarshen rayuwarsa daga cin duk wani abin da wuta ta ƙona, tarkul wudu mimma massatin nar. Ƙarshen lamarin annabi duk wani abu da wuta ta ƙona, to in annabi ya ci shi baya sake alwala. To kaga naman raƙumi ai ba zai ciwu ba sai me? Sai wuta ta ƙona shi, sai an dafa. Tambaya ta biyu ya ce shin duk wanda ya zagi Sayyidina Abubakar ya kafirta? Sabida na ji wasu malaman sun ce in an kafirta shi ne. Malam, dan Allah ayi mun bayani. Shi Abubakar As-Siddiq malamai sukan ware bayani a kansa daban sabanin sauran sahabbai. Suka ce saboda ba wani sahabi cikin sahabbai da Qur'ani ya kira shi da suna sahabi sai Abubakar. Hatta 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, masu ƙin Abubakar, sun yadda aya cikin Suratul Tauba, faɗin Allah illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Wannan sahibihi din Abubakar ake nufi, har 'yan Shi'a sun yadda. To babu wani sahabi tun daga Fatiha zuwa Nasi da Allah ya kira shi da sunan sahabi a Qur'ani sai Abubakar. Zaidu an kira sunansa ƙarar amma ba a ce sahabi ba. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. To a nan sai malamai suka ce shi Abubakar da zaka ce Abubakar ba sahabin Annabi ba ne, kamar yadda zaka ji wasu suna cewa Anas ba sahabi ba ne. To inda Abubakar suka ce ba sahabi ba ne, ijma'an kafirci ne, ka bar musulunci. Ka lura da kyau, ba wai shi Abubakar din yanzu kake faɗa da shi ba, da wa kake faɗa? Ayar da ta ce masa sahabi yanzu ita ce kake sokewa, to wannan kafirci ne.
Duk mutumin da ya yi musun wani abu da Qur'ani ya tabbatar, to ya kafirta. Wanda yana daga cikin abubuwan da Qur'ani ya tabbatar shine me? Sahabbantakar Abubakar. To sai mu lura, akwai abin da malaman musulunci suke kira a babin usulul fiqi da qiyasul aula. Shi Abubakar kace ba sahabi ba ne kafirci ne, to kuma ka zage shi ba, ai kaga min babi aula in kana da hankali. Yanzu kamar iyaye ne, Allah ya ce wala taqul lahumu uffin, kar ka ce da su uffan. Uffan ba zagi bace, shine kamar ka zumburi baki. To in an ce kar ka zumburar wa iyayenka baki, kar ka ce musu kash, kar ka yi musu tsaki, to in ka zage su kuma fa, kai ka san zagi yafi zumburar baki, zagi yafi tsaki. To Abubakar cewa ba sahabi ba ne kafirci ne, to ina kuma ga zagin sa? Ma'ana yanzu ka yadda sahabi ne kuma ka zage shi. To shi yasa malamai suka ce shi Abubakar za a fitar da shi daga umumin hadisin sibabul muslimi fusuqun. Shi ana nufin ordinary musulmi, ka zage shi ba da haƙƙi ba, to ka aikata fasikanci. Wa qitaluhu, ka kuma kashe shi, kufrun, ka aikata kafirci. Ina fata an fahimta. Wannan dangane da abin da ya shafi sayyidina Abubakar kenan. Da haka ba magana cewa wai kafirta shi ba ne, a'a, musun sahabbantakarsa, sannan kuma ɗoriya akan haka zaginsa, ko kuma zaginsa shi kuma ya fi ma musun me sahabbantakarsa. Domin in ka tabbatar sahabi ne, to yanzu me ya kamata kai masa? Addu'ar radiyallahu anhu. To sai aka san haka sai ka zage shi, kaga ya zama wani abu kuma daban. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, shi a wajensa zagin sahabbai kafirci ne kaulan wahidan. Da haka shi a wajen Imam Malik ka hadisun sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, ya ce ordinary musulmi ake nufi ba sahabbai ba. Su sahabbai sun fi ƙarfin ordinary musulmi. Yace su kan zagin su kafirci ne karara. Ya kafa hujja da ayat suratul fatahi da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a, sayati liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya ce Muhammadu dai dan aiken Allah ne, ko ana so ko ba a so. Waɗanda kuma suke tare da shi, ana nufin sahabbansa, ga kamanninsu kaza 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 kaza, kuma haka a Attaura ma, haka ma a Linjila. Sai Allah ya ce duk wannan yaban da kwarzantawar da muka yi musu li yaghiza bihimul kuffar, dan kafirai su ji haushi. To sai Imam Malik ya ce ashe kenan jin haushin sahabbai menene? Kafirci ne. To ina kuma ga zagin su? Duk mutumin da ka zage shi sai da ka wuce jin haushinsa sannan ka kai ga me? Zaginsa. Maliku ya ce baya yiwuwa ka zagi mutum baka ji haushinsa ba. To shi sahabi ba wai ka zage shi ba, ka ji haushinsa kafirci ne, to ina kuma ga ka zage shi? Ma'ana kafirci ne plus. To wannan shine ra'ayin Imam Malik, kuma mu Malikawa ne, da haka akan wannan ra'ayin muke. In dai mutum ya san wani sahabi ne har ya buɗe baki ya zage shi, wallahi kafiri ne. Bai zagi sahabbai ba sai da ya ji haushinsu, jin haushinsu ma kafirci ne, ballantana zagi. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zagi wani sahabinsa, bal caye ku ahir ku fita harkar sahabbaina. Allah Allah fi ashabi, na gama ku da Allah ku fita daga harkar sahabbaina, ma'ana kar ku taba mun su. Manzo Allah ya ce law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu la tasubbu ashabi, kar ku zaga mun sahabbai. Haka Annabi ya faɗa, hadisin Bukhari da Muslim. Yace law anfaqa ahadukum, da ɗayan ku zai kashe kuɗi dan bajinta da taimakon addini, misla uhudin, kuɗin da girman su ya kai tudun dutsen Uhud, zahaban kuma na zinare, ma balaga mudda ahadihim, ladan da zaka samu a wajen Allah ba zai kai na mudun ɗayan su ba da ya ba da hatsi ko garin kwaki, kai wala nasifa, ko rabin sa ba zaka kamo ba. Haka sahabbai sun riga sun yi gaba, na gaba ya gaba, na baya sai tsinta hula. Haka zagin sahabbai alama ce ta tabewa, alama ce ta asara, alama ce ta koma baya. Kai ba sahabbai ba, Wallahi duk wani babba da ya girme ka ka sa shi a gaba kana zagi, bayan ka bata kyau. ‘Yan tauri fa suke kirari, yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, ko bai mace ba ya lalace. ‘Yan tauri ba suke wannan kirarin. Yaro baya raina manya ya daɗe, ko ya daɗe ba zai karko ba, ko bai mace ba zai lalace. To yanzu dan Allah girma akwai ya na sahabbai? Daka ka zira wa duk wanda ya ce zai ja zaran ido, ƙyale shi, ba girin girin ba, ka yi mai. Wannan shine. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.